A tsakanin 'yan kwanakin nan, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na ta nanata cewa ai sun nasara a yaƙin da suke da Iran. A cewar sa, sun ga bayan hukumar sojin su na ruwa da na sama, gabaki ɗaya hukumar sojin ƙasar ta yi rauni. Amma kuma har yanzu suna ci gaba da faɗan. Sojojin suna ci gaba da musayar wuta yayin da yaƙin ke ci gaba da faɗaɗa. Da haka mutane na tambaya game da sahihancin wannan nasara da Trump yake ta ikirarin sun yi. Idan an yi nasara, shiru ya kamata mu ji. Washington dai na ba da amsa da cewa ai sun yi nasara, amma da sauran aikin da ba su ƙarasa ba. Wai an yi ba ai ba. Kamar da suka ce, manufarsu ita ce tabbatar da cewa Iran bata sake samun damar gina ƙarfin sojinta ba. Amma kuma a zahirin zance, gwamnatin Iran na daren dam. Kamar da muka sani, bayan rasuwar Ayatollah Ali Khamenei, an maye gurbin shi da ɗan shi Mujtaba Khamenei, wanda saƙon a nan shine gwamnatin Iran na nan tsaye kan kafafuwanta. Iran na ci gaba da kai har-har da jirage marasa matuƙa da rokoki. Yanzu abin nasu ma ya wuce iyakan sansanin sojin Amurka, abin ya fara shafar ofisoshin jakadancin su da ke faɗin yankin. Yayin da hanya mafi muhimmanci ga kasuwar man fetur ta duniya, Strait of Hormuz, ta kasance a rufe. Yanzu wannan ita ce nasarar da shugaba Trump yake ikirarin sun yi? Bayan haka, yaƙin na ci gaba da yi wa Washington tsada. Kamar da rahotanni suka bayyana, tsakanin kwanaki 6 kacal na wannan yaƙi nasu sun ƙona kimanin dala biliyan 11. Sojoji bakwai sun mutu, 140 sun jikata, rabi suna hali kila wakala. Sannan wani muhimmin al'amari da ke ci gaba da janyo Washington bakin jini a idanun duniya, ko in ce gida da waje, domin hada al'umma Amurka suna bakin ciki da wannan al'amari, shine batun harinsa na farko da ya daki makarantar firamare a garin Minab da ke Iran, wanda ya sanadiyar kashe yara ƙanana ɗalibai 150. A yanzu haka hukumar tsaron Amurka Pentagon ta tabbatar da cewa makaman Amurka ne da ke wannan makaranta ta firamare. Biyo bayan cece kuce da yawa da kuma ikirarin da gwamnatin Trump ke ta yi na cewa ai makaman Iran ne suka daki makarantar. Wannan al'amari shakka babu yana iya zama babban makami ga Iran a fagen siyasar duniya. Kafafen yaɗa labarai a faɗin duniya na ta yayata wannan batu na kisan waɗannan yara, yayin da Amurka ke ta iya ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta rufe batun, sai dai abu ne da ba zai taɓa rufuwa ba. Yara ƙanana 150 da basu ba su gani ba ma su san me ake nufi da yaƙi ba, kawai son zuciya ne na shugabanni. Wanda ya kama kan wasu muhimman tambayoyi. Shin Amurka ta iya cire gwamnatin musulunci a Iran? Amsa ita ce a'a. Shin Amurka ta iya dakatar da Iran daga mayar da martani? Amsa ita ce a'a. Da haka wace irin nasara ce shugaba Trump yake magana a nan? A taƙaice dai zamu iya cewa Trump na kirarin nasara ne kawai a baki, domin wannan yaƙi kwata-kwata ba shi da wata alama na karewa a nan kusa, yayin da Washington ke ci gaba da tafka muggan asarori a wannan rikici. Za mu ci gaba da biya tare zuwa mu san da ku duk halin da ake ciki.